بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Masu bibiyan wannan shafi, bayan Allah, wannan guri da kuke gani shine ake cewa Saniyatul Wada, wacce take cikin waƙa nan shahararriya: "Tala al-badru alaina min saniyatul wada'i, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i." Tana da sunaye guda biyu a tarihin Musulunci, ana kuma ce mata As-Saniyatu Shamiyya. Nan gurin yadda muke kusan arewacin garin Madina ne, kuma wannan titi shi zai kai ka masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin da garin Makka kuma yana can kudancin garin Madina ne. Na zo wannan gurin ne don in tuna mana da wani abu tare da kuma gyara wani abu da wasu ke faɗa a tarihi, wanda ke gwada cewa wasu videos da wasu waƙe-waƙe da ake yi cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka tarye shi daga Madina lokacin hijirarsa ya shiga ta Saniyatul Wada, kuma 'yan mata da bayi sun tare shi suna yin rawa suna kuma kaɗa ganga. Wannan abun ba gaskiya ba ne ba. Malaman tarihi sun ƙaryata cewa ba hakan bai faru ba. Kuma ruwayar ta zo da wannan zancen, malamai suka ce kissa ce mu'dala, hadisi ne wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske. Bayan ma rauninsa kuma ya saba da haƙiƙanin abin da ke ƙasa. ‘Yan uwana, ku sa a zuciyarku cewa garin Madina yana tsakiya, sannan garin Makka kuma ta yadda Manzon Allah ya zo yana kudancin garin Madina. Masallacin Quba, inda nan Manzon Allah ya fara yada zango, yana kudancin garin Madina. Kaga abu ya taho a fili, daga kudu ya fara tsayawa ta kudu, sa'an nan ya ƙaraso cikin garin Madina. To amma wannan Saniyatul Wada ita kuma tana arewacin garin Madina. Wato wannan guri a nan ne ake ban kwana da waɗanda za su tafi ƙasar Sham. Ana kiranta Saniyatul Shamiya ko Saniyatul Wada. Shi yasa malaman tarihi suke cewa wanda ya ce ma Manzon Allah ta nan ya shigo, kamar tarihi yana ƙaryata shi. Kamar misali a ce mutum ne da ya fito daga Maiduguri, sai yake cewa amma ya shigo garin Kano ta wato ƙofar da ake shigowa daga Katsina, ko kuma a ce mutum ya shiga garin Sokoto daga wato yankin Funtuwa, amma ya shigo garin Sokoto ta yankin da ake shigowa daga can wajen birnin Kebbi. Haka nan a kowane gari ma ka ɗauki misali ka sanya shi. Saboda haka bayan da za a yi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce daga garin Madina a Makka ya taho zuwa garin Madina kuma, amma da ya tashi shigowa sai ya shigo ta arewacin garin Madina maimakon ta kudancinsa. Bal abin da ya tabbata, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo garin Madina ya fara yada zango ne a unguwar Banu Amr bin Auf, waɗanda su ne mazauna a yankin Quba, kawunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, yanda daga nan ne mahaifiyarsa Amina bint Wahb ta fito. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya ya ƙaraso garin Madina bayan sati 2. Wannan magana da ake rawa, ake waƙa, ake cewa Manzon Allah haka aka tarye shi, ba haka abin yake ba. Idan masu bibiyan wannan shafi, a shekarar ta gabata na kawo muku labarin Bustanul Mustadall, inda muka je muka kawo a yanda yake a tarihance yanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.